Danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam kashi na 26. A jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Adnan ya yi wa Ummi waya yake taya ta murna, a haka har ya ta tsokanar ta. Ba ta yi mamakin Adnan ba, daman ai shi Allah babu ruwansa, idan ya so sai ya yi ɗaya mai kyakkyawan zuciya a cikin dubu, to ballantana kuma su masu Ihsan ɗin rashin fahimta ne ya sa suke yi mata hakan. Tana dariya ta amsa da duk lafiya, sun ɗan taɓa hira yana jifanta da tambayoyi a kan Gombe tana amsawa, a ƙarshe suka yi sallama. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Babu jimawa ta ji wani kiran a lokacin da take ƙoƙarin kwanciya, shi ne dai wanda take gujewa kiransa, wato Faruk Ubangayya. Tana zuba wayar ido kamar ba za ta amsa ba, sai faman Safa da Marwa numfashinta ke yi. Har dai ta kusa yankewa sannan ta yi bismillah ta amsa. Shiru ba ta ce komai ba, shi ma kuma bai yi magana ba. Can kuma ta ji ya sauke ajiyar zuciya ya yi sallama cikin sanyin murya. Ta amsa ita ma kamar wacce aka shaƙe wa wuya don da ƙyar muryar tata ta fito. Ke ma hawayen kike yi kamar ni, ya faɗa a shagwaɓance. Ta rufe bakinta da hannu don dariyar da ta so suɓuce mata, ya ci gaba da magana. Da gaske nake fa, wannan idan zan rabu da Hajiyata sai yaya? Kawai kina shirin raba ni da gidanmu ko? Ɗazun nan Haidar ya gama yi min dariyar mugunta ya tafi. Ta haɗiye dariyarta ta mai da shi murmushi mai bayyana haƙora. Um, um shi ne kawai abin da ta ce sa'ilin da ta saci kallon Dada. Munsharinta ta ji ya tabbatar mata cewar yanzu ta yi nisa da bacci. Maza maza Ummi ki tashi, ki tashi mu yi sallah mu miƙa godiyarmu ga Allah. Zan ƙara kira, kar ki kashe wayar kin ji? Ta gyaɗa kai kawai sai da ya ƙara maimaitawa kin ji? A lokacin ta amsa da to. Bai jira cewarta ba ya katse kiran. Ta bi wayar da kallo tana murmushi, soyayyarsa na ƙara ratsa dukkanin sassan jikinta. Fita ta yi babu kowa a tsakar gidan, duk an shiga makwanci. Alwala ta ɗora bayan ta kama ruwa sannan ta koma ɗakin ta tada sallah. Ta jima tana addu'o'i har da hawayenta kafin ta shafa ta miƙe. Mintuna 5 bayan haka har ta fidda ran zai kirawo. Lokacin 11 ta kusa sai ga kiran nasa. Ta ɗaga da sallama ya amsa kafin ya tambaya ko ta yi, ta amsa da eh. Alhamdulillah ya maimaita sau uku sannan ya ci gaba da faɗin. Matata kina lafiya? Ta ji sunan har cikin jinin jikinta. Ta lumshe ido tana murmushi ga ƙirjinta da yake lugude da sauri-sauri. Sai dai ta kasa amsawa, ganin abin da take yi tamkar a mafarki. Matata Hasiya ko ba ita ba ce? Kina jin mijinki na kiranki kika yi shiru ko? Ya ƙarashe a shagwaɓance. Ai daman ta san ko wata macen fa ba za ta nuna wa Faruk shagwaɓa ba, don ko ita ba za ta iya yadda yake yi ba. Um ta faɗa, kanta na ƙasa tana wasa da ƙasan t-shirt ɗin da ke jikinta na bacci. Kin zama matata yau shi kenan na girma, haka Hajiya ta ce, har lokacin murmushi ne dai kawai take yi. Gobe za ki zo gare ni Hasiya, ina fatan kin shirya tarbata. Ta zaro ido a tsorace kamar yaya? Au ba ki sani ba, shi kenan sai kin zo ɗin. Ta tsorata ta tunano maganganunsu da Anty Halima, ya zama dole ta yi taka tsantsan, don kuwa da gaske ba fa za ta bari ajin nata ya zube ba. Ya ci gaba da janta da hira, hirar da ba za ta iya ɗauka ba. Ganin dai da gaske ba za ta buɗe baki ta ce wani abin ba ya sa shi yi mata sallamar dole ba don ya so ba. Daga nan suka kwanta kowanne zuciyarsa cike da begen ɗan uwansa. Washegari bayan Ummi ta kammala karyawa ko miƙewa daga wajen ba ta yi ba Dada ta miƙo mata wani abu a kofi.
Ta dubi kofin, ta san daman tun zuwanta tana ba ta nonon saniya tana sha. Sai dai wannan karon wani abu ta gani cikinsa mai kama da lalle. Ta ɗago kai tana ɗan yamutsa fuska ta dube ta, "Menene wannan, Dada?" "Karɓi ki shanye sai na gaya miki." Ba musu ta karɓa ta shanye tas gami da saurin korawa da ruwa don ɗacin bakinta ya kau. Murmushi Dada ta yi sannan ta miƙa mata wani ƙullin itatuwa a farar leda. Ummi ta karɓa tana duban ta. "Maganin sanyi ne, da zarar kin dawo kafin biki za ki dinga sha kina tsarki da shi. Mahaɗin shi jar kanwa ne, wannan da kike gani ba a wasa da shi, sakacin iyayenku kenan. Sai a yi ta dabkawa mata kayan gyara amma ba a ba su maganin sanyi. Sai ki ga bayan aure an zo ana ta faman zarya zuwa asibiti." Ita dai Ummi a kunyace ta ajiye ledar a gefe. Dada ta ɗauka tana ci gaba da faɗin, "Ki dage wajen kula da jikinki, ko yanzu ai ke kanki kin ji canji ba kamar yadda kika zo garin nan ba." Ummi ta yi shiru, ƙwarai kuwa da gaskiyar Dada, don kuwa tun zuwanta kullum da abin da za ta ba ta ta sha. Daga ta ce maganin basir sai kuma ta ce na ciwon jiki, ita dai haka nan take sha ba tare da ta san wani abu na maganin ba. Misalin 7 na safe Faruk ya yi mata text ya shaida mata tahowar direba tun 5 na asuba. A lokacin tana zaune Dada ta kira wata maƙwabciyarsu tana tsantsara mata ƙananun kitso. Ga ƙunshi ana yi mata. Sun kwashi awanni 3 suna yi kafin a kammala kitson, sannan ta wanke lallen kuma kowa ya ga kitson da ƙafarta sai ya tanka. Wannan ya sa ta rufe gashinta mai laushi da baƙi. Ƙafar kuwa ta saka safa a ciki. Ta yi wanka ta haɗe cikin wata doguwar riga abaya mai ruɓi biyu, baƙi ruwan ƙasa wanda ya fito da shape ɗinta. Daga gefen hannuwan kuma sai aka yi shi mai yadi kamar buba. Ta lulluɓe kanta da mayafinta. Wajen ƙarfe 12 da mintuna babanta ya kirawo ta ya yi mata nasiha kamar sosai a kan ta kula kuma ta bi mijinta sau da ƙafa. A ƙarshe ya sallame ta bayan ya sanar mata cewa an danƙa wa Dada sadakinta za ta ba ta. Nauyi ya hana Ummi cewa komai, ta tashi ta wuce. Shigarta ciki babu jimawa ta ji yaran gidan na ihun mota ta zo, gabanta ta ji ya soma faɗuwa yana ta bugu. Haka kawai ta ji kamar za ta ƙara yin nesa da 'yan uwanta. "To Hasiya, tashi ki yi sallah za ku kama hanya." Shiru ta yi domin yau da asuba jini ya zo mata. Shirunta ya fahimtar da Dada, kawai sai ta wuce ta ɗauki jakar kayanta ta miƙa wa Aliyu ɗa na biyu wajen Baffa Haruna wanda bai fi sa'an Adnan ba. Ummi ta soma sharar hawaye, tana nan zaune har zuwa lokacin da aka ce ta fito su wuce. Nan ta riƙe Dada tana hawaye, Dada da ƙyar ta iya daurewa ta cire ta daga jikinta. "To menene na kukan kuma? Ki yi haƙuri kin ji, ai ba a rabu ba, riƙe wannan sadakinki ne." Ta girgiza kai. "Ki yi min abin da kika ga ya dace." Daga haka ta zura takalminta mai tudu ta janyo jakarta baƙa wacce da ita ta zo, sannan ta fito da Dada na riƙe da ita. Haka dai da kuka Ummi ta rabu da gidan nan. Mahaifinta shi kansa sai da ya ji kamar ya yi kukan. Baffa na gaba, ita da Abida suna baya. Wayar direba ta yi ƙara. Nan yake sanarwa da mai kiran cewa sun taho. Ya yi musu addu'ar isowa lafiya sannan suka yi sallama, ya dubi Baffa yana ɗan dariya. Yallaɓai ne, Baffa ya yi murmushi kawai. Direban kuwa ɗan surutu ne. Sai ya haɗu da Baffa shi ma ba kanwar lasa ba tun Ummi na jin su. Har ta yi matashi da cinyar Abida, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ba su suka isa Abuja ba sai ƙarfe 7 da wasu mintuna, shi ma don sun yi tsaye-tsaye ne yin sallah da sauransu. Tun da aka shiga garin Abuja Ummi ta ji kamar ta ruga a guje ta koma Gombe. Da wane ido za ta kalli Hajiya? Wai shi kenan fa ita ma ta zama suruka a gidan. Bayan isarsu ƙofar gidan ya yi hon, da sauri mai gadi ya buɗe musu suka shiga yana ɗaga musu hannu. Ta riƙe hannun Abida, Abida wacce ta suma a kallon gida ta dube ta, ganin yadda duk ta firgice ya sa ta faɗin, "Ki yi ta addu'a." Sai lokacin ta tuna ta shiga yi. A harabar gidan babu kowa har zuwa lokacin da suka fito, sai lokacin kuma Janaral Ahmad ya shigo, dawowarsa kenan daga masallaci.
A bayansa kuwa Haidar ɗan zaki ne sai kwa Faruk ɗan zaki. Ummi sai ɓoye kanta take yi. Baffa ya ƙarasa ya miƙa wa Dadi hannu suka yi musabaha yana tambayar yadda suka iso. Su Ummi suka rusuna suka gaishe su sannan suka shiga ciki. Faruk ya tsunduma a kallonta baya ko ƙifta idanu. Sai da Haidar ya ɗan mintsine shi a kafaɗa sannan ya dafa wajen yana ‘yar ƙara kaɗan. Dariya suka yi. Control yourself mana. Murmushi kawai ya yi kafin ya rusuna yana gaida Baffa sannan suka yi ciki. Da Binta Ummi ta soma karo. Suka rungume juna suna murna har da hawayenta don Ummi kam akwai arhar kuka. Binta ta dube ta, kin ga yadda kika koma kuwa ranki ya daɗe? Dariya suka yi lokacin da ta share hawayenta. Saukowar Hajiya daga sama ne ya sa ta sunkuyar da kai a kunyace. Hajiya wacce ta kasa ɓoye farin cikinta ta ƙaraso tana duban Abida, sannunku da zuwa ɗiyata. Kunya ta shiga tsakaninmu kuma, ta ƙarashe tana mai riƙo ta. Dariya Abida da Binta suka yi. Ta ja su zuwa sama, ɗakin Ummi suka sauka, sai da suka yi wanka suka canja kaya sannan Abida da ke zaune saman darduma ta idar da sallah ta dube ta. Kai Ummi, ki gode wa Allah, na taya ki murna wallahi. Irin wannan karrama kin da suke yi ga uwa uba kuma suna da arziki, kin yi sa'a sosai, sai na ga ma haɗuwar gidan ta zarce yadda kike misalta min. Murmushi kawai Ummi take yi lokacin da take ƙoƙarin jona matacciyar wayarta a caji. Tana sanye da doguwar riga cotton wacce da kaɗan ta wuce gwiwa, tana da botura a gaban rigar mai dogon hannu, sai ta ɗora zani a kai. Kanta rufe da hula. Aka ƙwanƙwasa ƙofar da sallama suka amsa sannan Binta ta shigo. Suka ƙara gaisawa da Abida kafin ta faɗi saƙon Hajiya na su fito su ci abinci. Kamar ta tambayi Binta ina Ikram sai kawai ta share, ta yafa mayafi suka fita ita ma Abida da lulluɓinta. A saman ƙatuwar ledar cin abinci aka jera komai. Hajiya Babba ta yi musu bismillah, Ummi da kanta ta zuzzuba musu, a ranta ta ji sanyi rashin ganin Faruk a wajen don kunya take ji. Bayan sun kammala ta tattara, Hajiya na faɗin ta bar shi, sai dai bata saurara ba ta yi ƙasa. Abida ke faɗin to Hajiya ai an zama ɗaya. Saukarta ya sa ta gwammace bata sauko ɗin ba don kuwa Haidar ne da gogon zaune suna cin abinci. Dole ba yadda ta iya ta ƙarasa saukowa ta ɗan durƙusa ta gaida Haidar ya amsa a fuska a sake. Sannu amarya, ya hanya? Ta kasa duban su ciki-ciki ta amsa da alhamdulillah. Faruk ya bi leɓɓanta da kallo don kuwa maganar ba ta fito sosai ba. Murmushi ya yi sannan ya kau da kansa ya ci gaba da cin abincinsa hankali kwance. Ta miƙe ta ƙarasa kicin, suka fito tare da Binta suka koma sama. Nan suka iske Hajiya Babba da Abida suna ta hira suka tattara suka koma ƙasa. A kicin ɗin ne Ummi ta samu damar tambayar Binta da ke faman binta da kallo. Wai ina Ikram? Dariya Binta ta yi, wallahi tana dawowa daga makaranta ta haɗa jaka ta gudu gidan Yaya Haidar. Sai dai fakewa ta yi da cewa za ta taimaka wa Intisar da ayyuka tunda cikinta ya soma tsufa. Har shi Yaya Haidar ɗin ke cewa tana ta bar shi tunda ba tun yau ba ya so zuwanta ta ƙi, yanzu ta yi ta tafi can. Na san kuma ƙarya take yi saboda baƙin cikin za ki zo matsayin matar Yallaɓai ne. Murmushi mai ciwo Ummi ta yi, ta san dama da wuya Ikram ta canja. Sai da ta leƙa ta ga sun bar falon sannan ta fito daga kicin ta haye sama. Babu kowa a falon a wannan karon. Hajiya Babba ta yi wurin mijinta. Abida kuwa ta shiga ɗaki tana shirin murɗe ƙofa ta shige ɗaki ta ji sallamar Faruk a bayanta. A ruɗe ta juyo ta tabbatar shi ɗin ne. Ya zuba mata idanu yana sanye da riga da wando fari da ja. Wa alaikumus salam ta amsa a hankali. Ya ƙaraso dab da ita gami da sanya hannu ya ɗago haɓanta. Ki same ni a wajen swimming. Ya ƙarashe a tausashe, ta gyaɗa kai cikin rawar jiki ya sake ta sannan ya juya ya fice. Ta bi shi da kallo. Bata koma ciki ba sai kawai ta bi bayansa jiki ba ƙwari. Haidar ya wuce. Ta gama waige-waigenta kamar mara gaskiya kafin ta murɗe ƙofar ta shiga. Ƙofar kuwa na waje baya ganin na ciki sai dai na ciki ne da yake ganin na waje. Yana zaune yana duban ruwan. Shigowarta ya sa shi ɗago kai yana dubanta. Ta yi ƙasa-ƙasa da kanta tana mai ƙara gyara zaman mayafinta. Tana ƙoƙarin zama a kujerar gefensa ya janyo ta ta faɗa saman ƙafafunsa ba da niyya ba.
Ji ta yi gaba ɗaya ta ruɗe, ta shiga ƙoƙarin miƙewa sai dai ya tare dukkan hanya. Take kuka ya taho mata, "Don Allah ka yi haƙuri," ya lumshe ido yana shaƙar ƙamshin turarenta. Ganin haka ta fisge da ƙarfi ta miƙe gami da ja baya, jingina kansa ya jikin kujera yana duban ta fuska ɗauke da murmushi. Come to me please Ummi. Ko gezau ba ta yi ba. Come dai ai ko ɗan ƙauye yau da gobe zai san me kalmar ke nufi. Ka yi haƙuri ka ƙyale ni na tafi. Har lokacin bai motsa ba, sai da ya kusan mintuna 2 yana dubanta, sannan ya janyo kujera ya nuna mata, to zo ki zauna. Sai da ta tabbatar da gaske yake sannan ta ƙarasa ta zauna. Kun iso lafiya? Kai ta gyaɗa don har lokacin cike take da fargaba. Idan baki yi magana ba zan sanya ki yin ta dole fa. Alhamdulillah ta faɗa da sauri har murya na harɗewa abin ya so ya bashi dariya. Na so mu yi hira sai dai na lura kamar kina tare da gajiya ko? Tafi ki kwanta. Sai dai antinmu na tafiya za ki haɗa kayanki ki koma ɗakina. Ta zaro ido tana dubansa shi kuwa ya haɗe fuska kamar gaske. Kawai sai ta sunkuyar da kanta ta soma hawaye. Ƙaramin tsaki ya ja ya durƙusa a gabanta. Wai komai kuka a wajenki ko Ummina? Ya faɗa a sanyaye bata ankara ba ta ji ya soma lashe hawayen da ya ta soma girgiza kai kafin ta yi yunƙurin ture shi da faɗin don Allah ya Faruk. Ya sa hannu a kan leɓɓanta kafin ya girgiza mata kai. Kar ki hana ni please idan ba kya so ki daina kuka. Ba ki san suna da tsada ba a wajena? Ya ƙarashe da murmushi saman fuskarsa. Sannan ya miƙe yana duban ta. Tashi na raka ki. Ta miƙe da sauri don dama abin da take zuci-zucin ta ji kenan. Sai da suka kai ƙofa ya riƙo ƙugunta ya kai bakinsa dab da kunnenta ya ce mata I love you. Ta lumshe ido abin tun da suke bai taɓa furta mata ba kenan. Jikinta ya ɗauki rawa za ta murɗe ƙofa ya kai hannunsa kan nata suka murɗa tare da sauri ta fice. Ummi ya kirawo ya faɗa yadda ya san za ta ji. Ta tsaya cak ba tare da ta juyo ba. Ba ki ba ni amsa ba. Da sauri ta ci gaba da tafiya har da gudu-gudunta ya bi ta da kallo yana murmushi sannan ya juya ya nufi samansa yana ɗan rera waƙa cike da nishaɗi. Ko da ta koma ɗaki, kwance ta iske Abida sai dai bata kai ga baccin ba. A kunyace da alamun rashin gaskiya Abida ta ce bata ce mata uffam ba. Ita ma ta cire mayafin jikinta sannan ta hau ta kwanta bayan ta yi alwala ta kashe musu fitila. Ta lulluɓe jikinta da bargo. Tana tunano abin da ya faru yanzu. Rintsa ido ta yi ta buɗe, ganin abin tamkar mafarki take. Ta ɗan saka hannu ta mintsili ƙugunta nan take ta yamutsa fuska irin jin zafin da ta yi, sai kuma ta rufe kanta da bargo tana murmushi. Shakka babu da gaske ne, amma kuma abin ya ba ta tsoro. Har Baffa da Abida suka yi kwana 2 bisa umarnin Janaral Ahmad don su niyyarsu washegari su juya. Ummi wasan ɓuya take yi da Faruk. Don daga ta ji magariba ta yi za ta shige ɗaki su yi ta hira da Abida. Haka nan idan ya bugo mata waya ba ta ɗagawa. Washegari kuwa yana tafiya ofis su ma su Abida suka tattara suka wuce. Har hawaye ta yi haka suka rabu zukatansu cike da kewa. Tare suka yi komai da Binta na abincin rana har lokacin Ikram ba ta dawo ba. A cewar Binta ba za ta dawwama a can ba. Ko da ta yi an riga an yi abin da ba ta so. Ummin ta zama matar yayanta. Hajiya Babba zaune a falonta tare da Ummi da har lokacin ba ta saki jikinta ba. Waya Hajiyar ke yi da Hajiya Mama a ƙarshe ta dubi Ummi da ke zaune a ƙasa tana mai miƙa mata wayar. Asma'u ku gaisa da Sadiya. Amsa ku gaisa da Sadiya. Kunya ta cika ta. Sanin ko wace ce Sadiyar. Hajiya Mama ta karɓa a kunya ta yi sallama. Daga can Hajiya Mama ta amsa mata murya a sake. Ummi ta gaishe ta ta amsa. Sannu surukarmu kin ga yadda Allah yake ikonsa ko? Kanta kawai ta dukar tana murmushi. Um ta faɗa kawai a kunyace. Allah ya sanya alheri ya ba ku zaman lafiya. Sai a dage da neman ilimi banda wasa kin ji ko? Ta gyaɗa kai to Hajiya. Daga haka ta miƙa wa Hajiya Babba wayar ita ma sallamar suka yi. Bayan sallar isha'i tana kwance saman gadonta ta juya wa ƙofa baya ba bacci take yi ba.
Sai dai ta yi shiru tana tunane-tunane. Ga ruwan sama da ake kwarawa kamar da bakin ƙwarya, sam ba ta ji sanda ya murɗe ƙofar ba ya shigo. Sai jin mutum ta yi a bayanta ya rungumo ta, a firgice ta miƙe zaune za ta yi ihu ya yi saurin rufe mata baki. Ta tsaya tana mai dubansa, daga shi sai riga marar hannu sai dogon wando na Adidas. Ta sauke ajiyar zuciya ta ja baya, ya sake ta ta sauke ƙafafunta daga saman gadon, shi ma ya yi yanda ta yi yana mai duban ta fuskarsa a ɗaure. Sai wani jan riga take yi don sanye take da T-shirt mai ƙaramin hannu sai zani da ɗankwali. Gaba ɗaya T-shirt ɗin ta matse ta don kuwa ba Ummin da ya sani ba ce a baya. Wannan ta yi ƙiba ta ƙara haske. Ya kau da kansa yana taɓe baki kaɗan. Tana gaishe shi sai dai bai amsa ba, ya zarce da maganarsa. Laifin me na yi kika ƙi amsa wayata, sannan ba kya tunanin zuwa gaishe ni kullum kafin na fita, kuma idan na dawo kin manta yanzu duk waɗannan haƙƙin a wuyanki suke? Ganin ba alamar wasa a fuskarsa ta ƙara sunne kanta ƙasa. Ka yi haƙuri don Allah, shi kenan ta gama da shi, wuyarta ka ba shi haƙuri. Yana iya yafe maka. Ya dube ta yana murmushi ya ce ya wuce. Da dabara ta janyo hijabinta za ta sanya, caraf ya riƙe hannun, ta dube shi kamar za ta yi kuka. Shi ma ya caɓe fuska ya kalle ta idanu cikin ido. Wai Ummi na yaushe ne za ki bar wannan halin? Har yanzu kunyar? Sai kuma ya yi murmushi sai ya je yake laifina ne. Ta ja baya a tsorace tana mai turo baki kaɗan don ita gani take yi ya takura a rayuwarta. Ni dai don Allah ka fita kada Hajiya ta leƙo ta ganka. Ya ɗan ɗaga gira yana ɗaga kai. Oh, gani na nawa kuma? Da na san ita kike tsoro ai da ban shigo ba. Yanzu tashi ina buƙatar shan ruwan Lipton, sai dai na fi son ki cire wannan ledar ta jikinsa ki zazzage shi gaba ɗaya sai ki zuba siga, idan ya dahu sai ki tace min. Idan kin kammala ki kawo min. Ya miƙe ya yi gaba ba tare da jin amsarta ba. Ranta a ɓace ta bi shi da kallo, ba don komai ba ta san wayo zai yi mata dole ta shiga sashensa. Yanzu idan ya ce zai yi mata abin da aka ce kada ya yarda sai an kai ta gidansa fa. Ta kau da wannan tunanin ta miƙe ta canja kaya zuwa doguwar riga jallabiya ta sanya hijabi sannan ta fito. A falon ta tarar da Hajiya na shirin ratsawa sashen mijinta ta dube ta. Ya aka yi Ummi? A kunyace Ummi ta ba ta amsa. Shayi ya ce na haɗa mishi. Hajiya ta ɗaga kai ta yi shiru. Kamar ta ce wani abu sai kuma ta canja tunani da faɗin, to idan kin je ki dawo. Daga haka ta shige abinta. Ummi ta gane Hausar, ta miƙe ta sauka. Kicin ɗin har an kashe fitilu sai walƙiya da ke hasko shi, ga kuma ƙarar ruwan sama wanda ake maka shi sosai. Ta kunna fitila ranta tana mai godiya ga Allah wannan yanayin na damuna mai daɗi. Sai da ta kammala kamar yadda ya ce sannan ta juya a flask ta sanya a ƙaramin kofin tangaran a filet ɗinsa sannan ta nufi saman. A buɗe ta tarar da shi, don haka ta shiga da sallama fitilun a kashe suke sai ko hasken talabijin da ke aiki. Yana zaune a falon da laptop saman cinyar shi yana dannawa, shigowarta ne ya sa shi ya maida dubansa gare ta. Ya sauke ƙafafunsa a saman tebur ta ajiye kafin ta zuba mishi. Ga shi nan, thank you ya faɗa cikin ƙanƙan da murya. Ta juya ga kallon barandarsa wacce ke a buɗe ga kuma labulen ɗakin da ke kaɗawa har ruwa na fallatsowa. Ta ga alamun baya jin sanyin. Sai da safe za ta miƙe ya fusgo ta. Cikin kwantar da murya ya ce, na sallame ki ne? Ummi wacce yanayinta ya sauya ta kasa magana ta girgiza kai. Ya gyara mata zama sannan ya sa hannu ya soma ƙoƙarin cire mata hijabin. Ke ba kya jin zafin garin ko? Cire ki sha iska mai rahama. Ba ta iya motsi ba har ya cire mata, ya yi saura daga ita sai hular kanta da doguwar rigar da take jikinta. Ta haɗe hannuwanta wuri guda gami da muskutawa ta ja baya da shi. Idanunsa a kan laptop sai dai ya yi murmushi kawai, wai shi yarinyar nan ke kakkaucewa. Ya share batunta ya soma shan ruwan shayinsa yana danne-danne cikin email account ɗin shi. Ita kam Hajiya kawai tsoro take yi, yanzu don Allah idan ta ji shiru me za ta ce?
Faruk bai ƙara duban inda take ba sai bayan ya kammala sannan ya kashe laptop ɗinsa ya dube ta, duk ta ɓata fuska ƙiris take jira ta soma kuka. Ya sa hannu ya janyo ta jikinsa, "Zo ki faɗa min me ya ɓata ranki." Babu amsa ya shafi gefen fuskarta har zuwa wuyanta, nan ma bata ce komai ba. Ganin yana ƙoƙarin yin son ransa ne ya sa da sauri ta riƙe hannunsa gami da ja baya. "Don Allah zan tafi kada Hajiya. Tell me, Hajiya kike aure ko Faruk wai? Tsoron me kike yi mata haka alhalin ta san kina wajen mijinki?" Yana magana a hankali sai dai muryar na nuni da ɓacin rai. Ta girgiza kai sai kuma ga hawaye, rintsa ido ya yi gami da kwantar da kansa jikin kujera. Ba kuma ya so ta zargi abin da yake so daga gare ta kenan. Ba ya son ɓacin ran Ummi sai dai shi kunyar ce ba ya so. Yanzu kuma ya lura har da tsoro ma, tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ko rungume wata ɗiya mace ba balle ya aikata mata wani abin. Ya ja ɗan guntun tsaki, "Tashi ki tafi, sai da safe." Ya yi maganar a sanyaye ta dube shi sai ta ji soyayyarsa na ƙaruwa ga kuma tausayi. Ta san ba ta kyauta ba. Murya na rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri Yaya Faruk." Ya dube ta yana murmushin ƙarfin hali da ƙoƙarin haɗiye abin da ke taso mishi. "Kar ki damu, ba fushi na yi ba, mu je na raka ki." Suka miƙe yana riƙe da hannunta ya janyo hijabinta ya sanya mata. Ta zura takalminta suka iso ƙofa, bai san sanda ya fusgo ta ba har ta firgita. Ya haɗa bakunansu wuri guda sai da ya gaji don kansa ya sake ta. Ya ja baya kaɗan yana duban ta. "Good night." Ita ma da sauri ta fita ya rufe ƙofar. Ta juya ta dubi ƙofar sannan da sauri ta fice tana numfarfashi. Wannan daren daga ita har shi ɗin sun jima kafin bacci ya kwashe su. Abu kamar wasa Ummi ta shiga yi mishi ƙuya. Duk wata hanya da za su keɓance ta toshe ta, shi kuma idan ya ganta tare da Hajiya ba ya iya cewa uffam don miƙewa take yi ta bar falon. Zuwa yanzu ta ɗan soma sabo da Hajiya don Hajiya Babba ta sakar mata sosai tana jan ta jiki da hirar gwani. Ita ma har ta sake take ta ba ta labari. Bai ƙara sanya ta a ido ba sosai sai ranar Asabar. Shi ma ta fito cikin shirin Islamiyya ne gabanta ya faɗi ta durƙusa ta gaida Hajiya. Sannan ta gaishe shi ya tamke fuska ƙwarai har Hajiya sai da ta yi mamaki. "Ba kai ake gaisarwa ba?" cewar Hajiya. Ya yamutse fuska kaɗan. "Lafiya?" Ya amsa kawai ya miƙe. "Hajiya bari na je na dawo." "A'a to ka tafi da ita mana kawai tunda duk hanya ne." Ya rintsa ido kaɗan sannan ya yi gaba. Hajiya ta dube ta, "Tashi ku je." Ummi wacce duk jikinta ya yi sanyi, ina to menene laifin wanda yake son ka? Ta ji haushin kanta na ɓata wa Faruk rai. Mutumin da ya so ta tun kafin ta zama 'yar gayu hakan, tun tana matsayin 'yar aiki, sam ba ta kyauta ba. Faruk bai cancanta ta dinga ɓata mishi rai haka ba. Ta iske tuni ya fito da motar yana jiranta. Ta ƙarasa kanta a ƙasa ta buɗe gaban motar ta shiga. Sanyi da ƙamshi ya doke ta. Garin ya yi sanyi, haka nan babu rana kamar za a yi wani ruwan. Ta rufe ƙofar gami da satar kallon shi, sai dai ko inda take baya kallo, fuskarsa babu ɗigon walwala. Gaba ɗaya haushin kanta ya kama ta. Suka soma tafiya a nan ma babu alamun zai shiga harkarta. Wannan shi ne dalilin da ya sa ta daure ta soma magana da ƙyar. "Yaya Faruk." Bai amsa ba haka nan bai kalle ta ba. Ta sunkuyar da kanta idanunta suka ciko da ruwan hawaye ta dube shi cikin rawar murya. "Yaya Faruk, don Allah ka yafe min." Ya lumshe ido ya buɗe su yana mai duban gefen da zai yanka kwana. Can cikin zuciyarsa babu daɗi, ji yake tamkar ya janyo ta ya rarrashe ta ko kusa ya tsani kukanta. Ita kuwa ganin ya yi shiru ya sa ta kau da kanta ta maida dubanta ga gefenta tana sharar hawaye. Shiru ya biyo baya har sai da suka isa. Daidai Islamiyyar ya tsaya, ɗalibai har sun shiga wasu kuma suna tsaitsaye a ƙofa. Gaba ɗaya suka zuba wa motar ido don ganin wanda zai fito. Ya cire lock ba ta dube shi ba ta buɗe ƙofar ta fita bayan ta share fuskarta. Haka ta shiga ciki. Mintuna 3 da shigarta suna tsaye wata malama na tambayar ta ko ita sabuwar ɗaliba ce. Ya shigo gaisawa ya da wani malami sannan yi cikin zuwa ofishin hedimasta bayan ya yi mata umarnin ta biyo shi, nan ya ba da haƙurin rashin zuwanta na tsawon lokacin ya nuna babu komai. Aka sallame ta ta fito, da isar ta ƙofar ajinsu suka haɗu da Husna da wasu. La ashe da gaske kike Fati Hasiya ce, cewar Husna kenan. Ummi cikin rashin fahimta ta dube su, sai dai kafin ta ce wani abu ta ji suna duban bayanta, wata na faɗin, "Ga shi nan wallahi, wayyo Allah very handsome, please Hasiya ki haɗa ni da shi. Wallahi yayanki ya yi min kalar mijin da nake fata kenan," cewar wata Shukura Aminu. Wani mugun kishi ya turnuƙe Ummi, ta juya ta dubi Faruk sa'ilin da yake ƙoƙarin sanya kansa a waje ya fice. Sanye yake da baƙar T-shirt wanda ya taimaka wajen fito da kyakkyawar halittar da Allah ya yi wa jikinsa na ƙirar ƙarfi, sai farin wando jeans da ya sanya sumarsa a kwance lif. Ta juyo ba ta ce uffam ba ta nufi ciki, tana jin su suna koɗa mijinta sai dai ba ta da bakin magana. Gaba ɗaya suka biyo ta ajin, Husna ke tambayar ta game da Gombe, su kuwa tambaya suke a kan Faruk, duk sun ishe ta. Allah ya taimaka Malam ya shigo ajin, wannan ya sa duk aka nutsu. Ranta a matuƙar ɓace yake har aka fito sallah ba su bar bibiyarta da son jin ko wane ne ba. Tana tsaye a bakin famfo tana ɗaura ɗankwalinta jiran Husna take yi ta idar su bar wajen. Idanunta ya kai ga Ikram suna nufo famfon da ita da tawagarta. Ba shiri ta ja hijabinta ta rufe fuskarta gami da ba su baya. Sai dai duk da hakan bata tsira ba, Ikram ta ganta, sai dai bata nuna ta san ko inda take ba bisa gargaɗin da Haidar ya gargaɗe ta sosai a kanta. Dogon tsaki ta ja kawai wanda Ummi ta ji. Daidai lokacin kuma Husna ta kammala ta dube ta ta ce mu tafi. Suka bar wajen zuwa masallaci, zuciyar Ummi ko kaɗan babu daɗi har aka tashe su direba ya ɗauke ta. A farfajiyar gidan suna fakawa ta fito, idanunta ya kai ga barandar gogon nata yana maƙale da earpiece a kunnen shi. Hannunsa na hagu lemon gwangwani ne yake kurɓa, sai sketchboard a gabansa yake zane. Ta dube shi sosai, ganin zai kalle ta ne ya sa ta yi saurin ƙasa da kanta gami da soma tafiya zuwa ciki. Ta goge ƙwallar da ta taho mata. Wannan cutarwa ne, ba za ta jure wannan faɗan nasu ba. Ba haka ya sabar mata ba a mu'amalarsu. Bayan sun gaisa da Hajiya ta shiga ciki ta watsa ruwa ta sauya kaya zuwa riga da siket na atamfa mai fari da orange. Ba ta ɗaure ɗankwalin ba sai dai kawai rufa shi da ta yi. Fita ta yi zuwa kicin wajen Binta, a nan ta zauna. Binta ta yi a kan ta ci abinci sai dai ta ce ita sam ba ta jin yunwa, duk kuwa da irin yadda take jin yunwa na da addabarta, sai dai damuwarta na rashin ganin fuskar Faruk ya fi komai damunta. Tana daga kujera 'yar tsuguno suna hira da Binta, a nan take ba ta labarin yadda suka yi da Ikram. Dariya sosai Binta ta yi, duk yanda aka yi ba banza ta ƙyale ki ba. Murmushi kawai Ummi ta yi, wanda bai kai zuci ba, da ta ji hirar babu abin da ta rage mata sai ma ƙara hargitsa ta da ta yi, don kuwa Binta ta sanar mata da zuwan matasan gidan da iyalinsu gobe, a nan za su wuni. Duk sai ta ji hankalinta ya ƙara tashi, hakan ya sa ta miƙewa, bari dai na zagaya. Kai tsaye gadin ta nufa, zama ta yi a saman lilo ta kwantar da kanta jikin igiyar. A hannu take lula ta tana tunani, rayuwarta na tafiya daki-daki daga matsayin 'yar aiki zuwa surukar gida har ta gangaro ga irin kyautatawar da Faruk ya yi mata zuwa ga yanzu da ta ɓata mishi rai. Ba ta ji motsin zuwansa ba, sai dai ji ta yana share mata hawaye. Yaya Faruk, ta faɗa da sauri tana dubansa, sai kuma kunya ta kama ta ganin haske ganin da gaske ba mafarki take ba shi ɗin ne zaune a durƙushe a gabanta yana dubanta. I'm sorry, ki yi haƙuri kin ji, ya faɗa cike da damuwa a fuskarsa. Ta girgiza kai, ni zan baka haƙuri, don Allah ka gafarta min, kada Allah ya yi fushi da ni. Ta burge shi har bai san sanda ya ɗora gwiwoyin hannunsa ba a kan kafaɗunta yana mai dubanta. Sai kin canja min, sai kin canja min suna. Ta rufe fuska tana dariya ya riƙo hannunta gami da miƙar da ita. Oya mu je mu ci abinci. Ta miƙe ba musu suka shiga ciki yana riƙe da hannunta. Kusan tare suka ci abinci a falon Hajiya. Hajiyar na sama ta yi baƙuwa mai zuwa sarar mata kaya. Suna ci daga zai bata a baki sai ta yi saurin kaucewa har ya gaji ya bari. Abin kan Taɓa zuciyar shi, shi kam sam baya ƙaunar rayuwa a haka. Yana yawan hango wa kansa rayuwa ta wayewa, baya ƙaunar kunyar da Ummi take saboda za ta cuce su a harkar zamantakewarsu, idan har haka ne za ta tauye musu jin daɗi. Ya ji abincin ya fita daga ransa, dole ya ja baya gami da zuba ruwa ya sha. Ta dube shi tana son tambaya ko ya ƙoshi sai dai ta kasa. Ita ba ta san me yasa duk kunyarsa yanzu take ji ba. Ta fahimta kuma ba haka yake so ba. Yana kallonta tana faman juya cokali. Kawai ta miƙe ta ɗauke zuwa kicin. Ko da ta fito ba ta gan shi a falon ba, ita ma sama ta nufa don jin an soma kiraye-kirayen sallah. Sai da ta idar sannan ta ciro Alƙur'ani ta ɗan karanta inda aka biya musu, sannan ta rufe wayarta ta ɗauko tana son kiran antinta Amina don neman shawara, sai dai babu kuɗi cikinsa. Tunawa ta yi da kuɗin da babanta ya bata cikin wanda ta bashi da ta taho da shi, ya rago mata ko da za ta sai wani abin. Hamdala ta yi kafin ta miƙe ta nufi jakarta da rataye. 1000 ta ciro sannan ta fita, daman da hijab a jikinta. Allah ya taimake ta Hajiya ba ta falon, haka ya sa ta zarce ƙasa. Kai tsaye farfajiyar gidan ta nufa. Sai da gabanta ya faɗi ganin Faruk ya shigo, da alamun dai daga masallaci yake. Shi ɗin ma ita ya zuba wa ido da mamaki, ta ja ta tsaya har ya ƙaraso. Ina za ki? Ta nuna mishi kuɗin hannunta, kati nake so shi ne zan bayar a siyo min. Jin haka ya tamke fuska, me yasa baki sanar min ba? Haƙƙina ne fa na san dukkan abin da kike so. Ya kamata ki canja Ummina, ba na son wannan kunyar taki a yanzu. Ba ni da buƙatar ta, please ki saki jikinki da ni, I am now your husband. Ya ƙarashe da murya mai kamar raɗa wanda ya gifta ta yi gaba. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, dole ta bi bayan shi sashinsa ya nufa, ita ma ta yi nata ɗakin. Kwanciya ta yi saman gado ta yi shiru kawai. Haka har aka soma kiran sallar isha'i ta gabatar, ba da jimawa kaɗan ba ta fito falon bayan ta cire hijabin ta ninke. Hajiya ta tarar zaune tana waya da Hajiya Mama inda suke tattaunawa a kan bikin. Daga nan har take sanar mata da batun zuwansu su babban yaya gobe don tattaunawa. Ummi daman ba ta zauna a falon ba, kai tsaye ƙasa ta sauka, don kuwa sai da ta yi da na sanin fitowa don tuni ta fahimci maganar me suke yi. A ƙasa ta samu su Binta suna kallon wani series da ake yi a harshen Larabci. Zama ta yi a saman kujera kafin ta dube su, sannan ta maida dubanta ga talabijin ɗin kawai, kuma sai ta kwashe da dariya. Sosai dariya wacce rabonta da irinta tun dawowarta daga Gombe da suna hira da Binta a kicin suka dube ta. Lafiya ranki ya daɗe? Ta ɗan harare ta da wasa ta nuna sam ba ta son wannan sunan da suke kiran mata. Dariya ita ma Bintan ta yi. Ai ku kuka sanya ni dariya, kun nutsu kun zuba wa TV ido sai ka ce kun san abin da suke cewa. Suka yi dariya. Samira wacce ta zo bayan tafiyar Ummi Gombe ta dube ta. Ai soyayyar kaɗai idan kika kalla wallahi ranki fari zai yi, kin ga nan. Duk suka mai da hankalinsu da talabijin. Abinci za ta ba shi da cokali yayin da yake jingine da filo a gadon asibiti. Ya tare ya hana ta ta ba shi da cokalin. Dole ta sa hannu har wani take aka sako musu. A haka take ta ci gaba da ba shi abincin, idan ya ɓata bakin ta goge mishi, ƙarshe ma ya haɗa da yatsunta yana tsotsa. Ummi ta saci kallon su Binta suka kwashe da dariya, sai kuma suka nutsu. Shiru ta yi har da taguminta tana kallo da murmushi, ba su ji zuwansa ba. Haka nan ba ta lura da sadda ya yi wa su Binta alama da su bar wajen ba, balle kuma zamansa a gefenta hankalinta ya lula wata duniyar. Tunaninta bai wuce ina ma ita ma za ta iya yin hakan ga mijinta ba. Sumbatar da ta ji a wuyanta ne ya sa ta juyawa a firgice tana salati a fili. Murmushi yake jifanta da shi. Idanunsa sun ƙanƙance yana dubanta. Gabanta ya hau bugu, ta waiga babu su Binta ko dalilinsu. Ta dubi TV tuni ashe an wuce wajen ma sai Sai ma likita da ta ga ya shigo ɗakin nasu a fim ɗin. Ta ɗan ja baya gami da shafa goshinta. Duk ta rasa me za ta yi don kunya, ta hau wasa da zoben gwal ɗin da yake hannunta wanda shi ne ya bata. Ya matso dab da ita, "Kina so kina kaiwa kasuwa kenan?" Ya watsa mata tambayar cikin narkakkiyar muryar shi wacce soyayya ta cika. Ta hau girgiza kai ba tare da ta ce komai ba. Bai saurare ta ba, ya ja hannunta sanda ya